Ba wanda zai hana mu karɓan haraji, in ji chief negotiator na ƙasar Iran, wato Speaker Mohammed Bagher Ghalibaf. Ya yi wannan bayani ne ya mai da martani wa shugaban ƙasar Amerika da kuma Emmanuel Macron, inda shugaban ƙasar Amerika ya ce there will be a fee-free period stipulated in memorandum of understanding. Ya ce dole ne ya zama cewa duk jirgin da zai wuce ba zai biya kuɗi ba. Ya ce ba zai biya kuɗi ba, zai wuce ne free ba tare da ya biya ko fiti ba. Haka ma shi Emmanuel Macron ya faɗi, ya ce ya kamata Iran su daina karɓan kuɗin haraji na jiragen mai da suke wucewa Strait of Hormuz. Ya ce wannan ba daidai ba ne, su daina karɓa. Inda shi kuma chief negotiator, mai tattaunawa, Speaker Mohammed Bagher Ghalibaf ya maida musu martani. Ya ce wannan hanyar wucewan, ya ce mallakanmu ne a matsayinmu na ƙasa, muna da dama mu karɓi haraji ba tare da wani ya sa mana baki ba. Kuma ya ce within 60 period da aka sa na fee free period stipulated in memorandum of understanding, wato an sa kwana 60 ƙasan Iran ba za ta karɓi haraji ba na jirgi. Bayan kwana 60 ƙasan Iran za ta fara karɓan kuɗi. Ya ce, in ji Mohammed Bagher Ghalibaf, ya ce bayan kwana 60 za mu fara karɓan kuɗi, amma within 60 days ɗin nan duk wani jirgi da zai wuce zai wuce free, kamar yadda shugaban ƙasarmu Masoud Pezeshkian ya yi signing ɗin Islamabad Memorandum of Understanding da kuma Donald Trump. Ya ce bayan kwana 60 za mu fara karɓan kuɗi kamar yadda muke karɓa a da. Sannan kuma ya ce ci gaban da muka samu a tattaunawan da muke da Amerika, sulhu, ya fi wanda muka samu a yaƙi wanda muke ba da wuta ana ba mu wuta. Ya ce tattaunawan ya ba mu kuma shi ya tirsasa cewa mu ne muka yi nasara a yaƙin da aka yi. Kuma ya ce in ba don mun yi nasara ba, ba za su yarda su tattauna da mu ba. So nasarar da muka samu ne a yaƙi ya sa suke zama da mu suke tattaunawa, kuma ake so a kawo ƙarshen fitina da ke tsakanin Amerika da Donald Trump. Har ya ba da daman cewa muka yi including ɗin ƙasar Lebanon, Isra'ila sun daina kai su daina kai hare-hare a ƙauyukan Lebanon, a kudancin Lebanon da kuma babban birnin Beirut kamar yadda suke kaiwa. Sannan a bisani mataimakin shugaban ƙasar Iran, wato Mohammed Reza, shi ma ya confirm, ya ce wannan hanyar Strait of Hormuz, wannan ruwa na Strait of Hormuz, ya ce mallakanmu ne. Ya ce mun yi yaƙi a kansa kuma za mu ci gaba da mallakan shi a matsayin sovereign right, wannan cikakken namu na ƙasanmu ne, kuma wannan right damanmu ne da za mu mallake. Ya ce za mu ringa karɓan haraji kamar yadda muka sa cewa once idan 60 days ya kai za mu ringa karɓan haraji a Strait of Hormuz, kuma ba wanda zai hana mu. Sai me za ku ce dangane da abin da chief negotiator na ƙasar Iran Mohammed Bagher Ghalibaf ya ce ba wanda zai hana mu karɓan haraji? Ya ce saboda mallakanmu ne, is a sovereign right namu ne mu karɓi haraji. Sai na ji ku a comment section. Kuma ya ce ci gaba da suka samu a sulhu ya fi wanda suka yi a yaƙi, saboda dalilin nasarar da suka samu a yaƙi ne yasa aka yi sulhu da su. Sai na ji ku a comment section.